Idan wani ya riƙe maka haƙƙinka, bashi ya karɓa ko kuma haƙƙinka ne a hannun shi ya hana, to yau ga sirri wanda in aka yi insha Allahu ko baya so zai dawo da wannan kuɗi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. Kar a manta, har kullum in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, kunna ƙararrawar sanarwa ta inda mun ɗora sabon fa'ida zai sami isuwa zuwa gare ku. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida akan maido da haƙƙi ga mai ita. Ma'ana, ana samun wasu wanda za su zo su karɓi bashin mutum, biyan wannan bashi ya zama wahala, ya zama wahala. Wasu kuma mugunta ce tsantsa. Don wallahi akwai wanda za su karɓi kuɗinka gashi ko kuma haƙƙinka ne a gurinsu, ka musu aiki da abubuwa da dai sauransu, sun fi ka samu, sun fi ka komai, amma ba za su iya cire haƙƙinka su baka ba. Ba za su iya cire haƙƙinka lafiya sai ba za su iya cire haƙƙin mutum su biya shi ba. Ana samun irin wa'annan, wasu za su karɓi haƙƙin ma naka da niyan ba za su maido da shi ba. To in aka sami irin wannan matsala, to insha Allahu duk wanda ya amfani da wannan sirri, ko mutum baya so, zai dawo ma da haƙƙinka alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kare mu, ya ɗora mu akan duk maƙiyanmu masu irin wannan hali. Allah ya raba mu da su. Don wani lokaci shi kuɗi yana da wani irin abu, za ka ga mutum mai kirki, mai mutum ne sosai, amma fa ta lamarin kuɗi sai ka ga ya faɗi ta nan. A komai za ka gan shi gaskiya mutum ne mai wannan, amma lamarin kuɗi gaskiya yana da wahala. Ba kowa ba ne yake tsallakewa akan kuɗi gaskiya. In ka ga mutum yare baya yare, a nan ake gane dai mutum. In harkan kuɗi ya haɗa ku da shi aka fita lafiya, to gaskiya wannan mutum ya kai mutum. To insha Allahu wannan fa'ida kamar yadda muka faɗa, ga wanda yake da haƙƙin shi a gurin wani, aiki ya mai da dai duk dai abin da ya haɗa su har haƙƙin shi ya shiga hannun shi, amma wannan haƙƙi na shi ya gagara a bashi, ko kuma bashi wani ya karɓa a hannunka, da duk dai yadda aka yi kuɗin mutum ya shiga hannun, ai kuɗin ka ya shiga hannun wani, to insha Allahu wannan kuɗi zai dawo gare ka alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida ne da ake yi tsakiyan dare, ko kuma in ce ƙarshen dare, irin su ƙarfe 3 ake yin wannan fa'ida. Bayan mutum ya tashi yana cikin alwala, ya fuskanci alƙibla, ya yi miftahul amal, ma'ana sallan shi raka'a biyu, neman kusanci da Allah da kuma neman biyan buƙata a wajen Allah da niyyar haka. Sannan istighfari 100, salatin Annabi 100, hailala 100. To bayan wannan sai mutum ya yi wuridin ya jabbaru, ya jabbar, ya jabbar ƙafa 100, ya jabbar, ya jabbar ƙafa 100. Bayan ya jabbaru sai ya mu'idu, ya mu'idu ƙafa 100 ita ma.
Sai ya mu'id, ya mu'id ƙafa 100. Bayan mutum ya yi ya jabbaru ƙafa 100, ya mu'id ƙafa 100, to sai karanta fa in tawallau fa qul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan aya ce daga cikin suratul Tauba, ko kuma in ce tana daga cikin laqad ja'akum, daga cikin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi. Ƙarshen laqad ja'akum ita ce fa in tawallaw fa qul hasbiyallah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mutum zai yi wuridin wannan aya kafa 33. To bayan mutum ya yi wuridin wannan aya kafa 33, to sai wannan addu'a: ya mujibu da'awat ya Allahu ihdi fulan bin fulana ko fulan bin fulan. Bayan mutum ya ce ya mujibu da'awat ya Allah ihdi fulan, sai ka bayan mutum ya ce ihdi, sai ka faɗi sunan wanda kake wani ne ya riƙe ma kuɗin, sunan shi da sunan mahaifiya ko mahaifi. Ma'ana ya mujibu da'awati ya Allah ihdi Aliyu ibn Ali an yi idali amwali ya man taqul li shay'in kun fayakun wa bi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Addu'ar kenan, burin sake maimaitawa: ya mujibu da'awat ya Allahu ihdi fulan bin fulana an yu'ida li amwali ya man taqul li shay'in kun fayakun wa bi alfi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam. Bayan mutum yayi wannan addu'a, sai karanta ya hadi, yayi wuridin ya hadi, ya hadi kafa 100. To sai mutum bayan haka inda hali yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai ya addu'a. A yi haƙuri, ya jabbaru kafa 100, sai ya mu'id kafa 100, sai fa in tawallau fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim kafa 33, sai ya hadi kafa 100, sannan addu'a ce a ƙarshe. Addu'ar ce a ƙarshe, ya hadi kafa 100 bayan aya sai addu'a a ƙarshe. Wannan sirri mutum zai ɗauka har tsawon kwana 7, amma in mutum ya fara ƙarfe 3 daidai, to ƙarfe 3 daidai zai ci gaba da yin wannan sirri. Insha Allahu za a dawo maka da hakkinka. Ko da mutum baya so, to bare san ma ya aka yi har hankalin shi zai karkata akan ya dawo ma da kuɗinka, kuma ya dawo ma da shi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida haka yake, wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.